Daga cikin abin da Allah ya sifan ya ambace shi da cewa barna ne, sare itatuwa, sare itatuwa da halakar da dabbobi. Wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al hartha wan nasl. Dan adam mabarnaci idan ya juya baya gabarin ambaton, gabarin karɓar da'awar musulunci, sai ya rinka ƙoƙari a bayan ƙasa da yin barna, yana halakar da wato dabbobi, yana kuma halakar da amfanin noma, yana halakar da wato tsirrai da amfanin noma. Sare bishiyoyi yana daga cikin barnar da ɗan adam ya yawaita ta. Kaga dazuka an sare su saboda neman abin duniya, neman itace da neman makamashi ya sanya idan an sare ba a sake shukawa, saboda ɗan adam zaluman jahula, kamar yadda Allah ya sifanta shi, babban azzalimi ne, babban wawa. Ka sare bishiyoyi domin kai gini, ka sare bishiyoyi, ka sare daji domin ka samu makamashi, kuma baka san abin da ajiyar da Allah ya yi a nan wajen ba, baka yi wani abu na ƙoƙarin shuke-shuke wanda zai mare gurbin wannan barnar da ka aikata, wannan abin da ka yi ba. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sabbaba mana abubuwan da muke fuskanta na yawan ambaliyar ruwa da cututtuka da suke zuwa saboda shakar gurɓatacciyar iska, saboda irin ƙona makamashi da muke yi domin neman abin da yake ya fi ƙarfin abin da kake buƙata. Ba wani abu ne ya sanya ɗan adam yake wannan ba, illa wato tsananin kwaɗayi akan dukiya da haɗama ta mutum ya tara abin da da shi da 'ya'yansa da jikokinsa ya mafi ƙarfinsu. Amma kullum a cikin hankolan nema yake yi, a cikin wannan hankolan nasa na tara abun duniya, haka zai cutar da kansa, ya cutar da 'yan uwansa bani Adam, ya cutar da halittar Allah. Saboda haka ya cancanci tsinuwar Allah, sai ya zamanto waɗannan halittu suna tsine masa albarka, abin da ya tara na duniya ba zai amfane shi ba. Yana daga cikin irin wannan da yawancin barnar da ake kawowa tana komawa ga wato waɗanda suke da ragamar shugabanci a cikin al'umma. Kar mu ga an ambaci waɗannan da suka shafi abin da ɗaiɗaikun mutane za su yi. Babbar barna ita ce barnar da gwamnatoci suke yi. Gwamnatoci idan aka samu waɗanda suke jagoranci akan wannan gwamnatocin ba sa duba maslaha akan cewar abin da musulunci ya sani shine cewa shugaba abin da aka san shi da shi shine tabbatar da maslaha. Tasarrufin ra'i manutun bil maslaha. Dukkan abin da shugaba zai yi ana rataya shi ne da tabbatar da maslaha ga al'umma. Amma ina shugabannin da suke yanzu yawa yawansu, in banda wanda Allah ya tsirar ya yi riko da amana, maslahar su ita ce suke gani maslahar al'umma. Abin da zai tabbatar musu da maslaha ga kansu shi ita ce maslahar al'umma. Kuma abin takaici sai ka ga ma'aikatan gwamnati waɗanda suke su ne ma'aikata da aka ɗora musu zartar da siyasar da shugabanci yake yi, su da aka sanya musu dokokin cewar ga abin da za su, sai su zamanto duk wanda yake so ya samu abin da yake ganin wai shine sutura, shine ya rinka kai komo wajen biya ma shugabannin siyasa bukatunsu, ko da waɗannan bukatu za su zamanto sun koma ga al'umma ga barna da cutarwa. Yaushe za ka ce maslahar al'umma ita ce bin son ran shugaba? A ƙasarmu ne kawai ba za ka taɓa jin an samu ma'aikaci ya ce ya ajiye aiki saboda an umarce shi abin da ya saba ka'ida ba. Amma abin takaici sai ka ga waɗanda suke ba musulmi ba suna kiyaye wannan. Mutum ya tsaya akan abin da ya imani da shi, ko da zai kai shi ya rasa wani abu na amfanin duniya, ya gwammace ya rasa amfanin duniyan bisa ya sadaukar da aƙidarsa da abin da ya imani da shi. Barnar da aka yi a wajen gine-gine saboda kawai neman biyan buƙatar shugabancin siyasa, da ma'aikata suka ki tsayawa su ce ba za su yi wannan ba saboda zai cutar da al'umma, shine ya kawo barna a cikin al'ummarmu a kowace al'ummai. Mu ma kuma gashi nan muna ɗanɗanawa muna gani. Abin da ya faru a Kantin Kwari, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mayar da wato sakamako na alkhairi ga waɗanda suka yi asara, waɗanda kuma suka sabbaba akan ɗaukan matakai waɗanda suke sun cutar da muhallin nan, da waɗanda suka ba su goyon baya a haka, Allah ya shirye su, kuma Allah ya mana maganin irin wannan aiki. Allah kuma kar ya maimaita mana samun irin wannan shugabanci a cikin al'ummarmu. Domin dukkan abin da zai zamanto shugaba ya sanya wato maslaharsa fiye da maslahar al'umma, kuma ma'aikata suka ɗaure masa gindi akan abin da zai yi, idan ya ce fari sai su ce fat, in ya ce baki su ce kirin, saboda kawai kai komo da ɗauki wajen biya masa bukatarsa, ko da ko wannan bukatar ta saba ka'idar aiki, ta saba maslahar al'umma, ta saba koyarwar addini. Wannan yana daga cikin tozarta amana. To jama'a, kada mu tozarta amana. Wato zaman lafiyarmu tana cikin tsare amanar da Allah ya dora mana. Kamar yadda muka buɗe huɗuba da karanta mana wannan ayar wadda take gagara ɗau, wadda take bakan damiya ce a cikin Alkur'ani: inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Mu kiyaye amanar Allah akan kawukanmu, mu kiyaye amanar Allah akan nauyin da Allah ya ɗora mana, musamman shugabannin al'umma. Amfanin duniyan nan ƙararre ne. Shi fa zinare ɗin nan an kira shi zinare a Larabci saboda tafiya yake yi, daga zahaba ne. Haka azurfa ɗin nan an kira ta azurfa saboda yayyafewa take, ba ta zama. Duk abin da ka tara a duniyan nan baya zama. Abin da yake zai tafi gare ka, zai amfane ka, shine albarkar da Allah ya sa a cikin dukiyar. Nawa ne mutumin da ya rayu akan albashinsa ɗan ƙanƙani, Allah ya sanya masa albarka, ya yi rayuwa kyakkyawar rayuwa? Amma nawa ne wanda ya tara budget ɗin local government gabaki ɗaya, ya handa me ya sa a cikin aljihunsa, me ya tsinana masa? Mun ga wannan a cikin rayuwar al'umma ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Amma ba za mu yi izina ba, ba za mu yi hankali ba. Ana gaya mana, musamman mu muna musulmi, musulmi da koyaushe muke jin faɗin Allah, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da mu ya kamata mu zamanto mun nuna kyakkyawan shugabanci. Yau a cikin ƙasar nan, ɗaya daga cikin abin da ake yi mana, ɗaya daga cikin abin da ake aibata mu da shi, shine abin da waɗansu tsiraru waɗanda suka aikata a cikin al'ummarmu na tozarta amana. Saboda me? Saboda neman abin duniya. Saboda neman abin duniya. Akan neman abin duniya ka sadaukar da addininka, ka sadaukar da kunyarka, ka sadaukar da iyalanka, ka sadaukar da mutuncin iyayenka, ka sadaukar da mutuncin gidanku, ka sadaukar da komai don neman amfanin duniya. Kuma duniyar nan ba inda za ta kai ka. Almalu wal banuna zinatul hayati dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Dukiya da 'ya'ya su ne adon rayuwar duniya. Kyawawan ayyuka masu wanzuwa su ne suka fi lada a wajen Ubangijinka, su ne suka fi ƙaunar abu ka samu alkhairi a wajen Allah da shi. Abin da za ka yi ƙauna za ka samu, ba abin da ka tara ba ne. Sau da yawa shugabannin suna irin waɗannan mummunan haddama da tara abin duniya saboda suna ganin shi ne zai sanya su su ci gaba da samun matsayi na siyasa, na shugabanci, don su ci gaba da tozarta amana. Wato suna tozarta amana don su tara abin da zai sa su ci gaba da tozarta amana. Ina amfanin wannan? Ya zamanto rayuwarka ƙara maka take kawai a cikin tsiya. Rayuwarka tana ƙaranka ne kawai a cikin tsiya. Ka tara abin duniya Don ka ci gaba da samun matsayi na siyasa, don ka ci gaba da tara abin duniya, ka ci gaba da samun matsayi na siyasa, kai ta yi don ka kawai ka rinka tozarta amana har sai mutuwa ta zo maka tukuna bagtatan. Saboda haka mu ji tsoron Allah mu gyara. ‘Yan uwanmu a ƙasar Pakistan sama da 1000 sun rasu saboda ambaliyar ruwa. Muna roƙon Allah ya karɓe su cikin shuhada. Allah ya yaye wannan annoba. Wannan annoba ba ta tsaya kawai akan gwamnatoci na ƙasashenmu ba, bal na duniya baki ɗaya. Abin da ake ƙoƙarin yi na kiyaye muhalli ya zamanto da yawa gwamnatocin da suka sanya jari hujja a gabansu su suke gaba da shi, kuma ɓarnar da suke ita ce take dawo ɓarna a cikin duniya gabaki ɗaya. Muna fama da ɓarna a tudu da a cikin teku, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ɓarna ta bayyana saboda abin da muka aikata. To lallai mu tsaya mu fara tun daga namu ƙasashen, tun daga namu ƙasashen mu tsaya mu gyara, domin abin da addinin Musuluncin nan ya zo da shi shine abin da zai gyara al'umma baki ɗaya. Mu kai ma duniya ga baki ɗaya saƙon addinin Musulunci ta hanyar mu nuna kyakkyawan samfuri na yanda ake ƙaddamar da maslaha ta al'umma da tsare amanar Allah akan maslahar mutum ta ƙashin kansa shi shi kaɗai. Wannan idan muka yi wannan, mun isar da babban saƙo, mun tsirar da al'umma, mun isar da kyakkyawar gudumawa ga bani Adam. Kuma mun cancanci mu haka, saboda Allah ta'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kuna da kyakkyawan samfuri a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga duk wanda yake ƙaunar Allah, yake ƙaunar ranar lahira, kuma yake ambaton Allah ambato mai yawa. Mu nuna ma duniya wannan samfuri na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk wanda suka san tarihi, hatta waɗanda ba musulmi ba, sun fitar da shi akan cewa babu kamarsa a bayan ƙasa, babu kamarsa a cikin tarihin bani Adam wajen gina al'umma da tabbatar da maslaha ga rayuwa ta bani Adam a wannan ƙasa. Inna Allah